Da ɗumi-ɗuminsa labari kamar da matashi fitacce daga ƙasar garin Zaria wanda ya fito a matsayin ɗan majalisa. Abin ya ba mutane mamaki. Na san mai sauraro ka kalli hoton wannan yaro a halin yanzu, matashi ɗan ƙasa da shekara 20 wanda a halin yanzu yake neman takarar majalisa, wato House of Representatives. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauran mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu idan wannan ne farkon kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe, inda ma ka mana sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Babu shakka wannan matashin yaro mana ya ba wa duniya mamaki, duba da yanda mutane suke ta tunanin, duba da yanayin halittarsa, ba kowa bane ba zai yarda da abun ma da ake faɗa kan cewa har yanzu wasu ba su gama tabbatarwa kan cewa shi ne a matsayin ma'ana ɗan majalisa ba, duba da ake hasko shi wajen manya fitattu na ƙasa baki ɗaya, wana makura ma har can wajen Bola Ahmed Tinubu ya je sun zanta da sauran duk wasu da ka sani irin su fara da gwamnan Kano, gwamnan Katsina, gwamnan Sokoto, gwamnan Jigawa da gwamnan Kano ma baki ɗaya da gwamnan Kaduna Uba Sani da ya ziyarce su domin mana ya tattauna wajen wanda yake batu game da abin da ya janyo hankalinsa zuwa mana wannan mataki da ake ƙoƙarin a ɗora sa, wato House of Representative. Duba da yadda matasan Zaria na suka dandazo wajen ganin alkhairin da yake yi a mana yankin Zaria, duba da suka so mana suka kwaɗaita masa cewa ya fito, duk da ba shi da madafan iko, amma yana taimako a lungu da saƙo, shi yasa suka ga ya kamata a ce shi wakilce su ma'ana a tarayya, wato a cikin dimokuraɗiyyar da su. Babu shakka kan wannan matashi yaro, ko in ce matashin mutum, domin ya wuce ka haɗa shi da yara, ba da yanayin yadda ya fito yake karɗawa lungu da saƙo. A tattauna da aka yi ma da shi a BBC, ya bayyana yadda mana duniya take mana son ya ga ya fito a matakin mana House of Representative, musamman a ƙasashe da dama inda ake ga wani yayin da yake bayyana mana kyara da aka yi masa a duniya baki ɗaya, musamman a cikin mana arewacin Najeriya. Da zarar wani ya gansa sai ya fara mana sukar halittarsa, shine yasa ya ce hakan zai ƙara masa ƙwarin gwiwa wajen ganin ya fito domin ya kore wa dukkanin wani wanda yake ganin cewa gajiyayye ko wada ba zai iya wani shugabanci ba mana koke. Ya ƙara da alƙawarta cewar matsawar ya ci wannan kujera tasa zai taimaka kuma zai mana rage 'yan zaman banza a ƙasa ma baki ɗaya. Tabbas kam inda haka ne, wannan yaro ya zo da amana abin al'ajabi wanda duk inda ka zagaya a halin yanzu maganar yaron ake, duba da yanayin da yaron ya taso da hoɓɓasa, kuma ba wai yaro ne wanda ba shi da ilimi ba, yaro ne wanda ya haɗa ilimi both side, ma'ana na Arabic da kuma boko. Kaga kenan ya gagari kowa.
Ba kar ya kele.
Cin mai sauraro, me za ku yi cewa game da wannan matashi wanda ma'ana a halin yanzu ma na tabbatar dole za a samu masu koyi da su ma'ana a cikin Najeriya baki ɗaya? Duba da duk wani matashi yanda musamman da aka ma'ana saba wa Najeriya da matashi bai saba yin mulki a cikin Najeriya ba. Matsawar kaga an yi mulki to da ɗan shekara 50 ne zuwa sama. To a wannan karan kuma ma'ana abin ya canza akala. Duba da yadda matashin ya fito ma'ana ya ce za a buga gaddi da gaddi, ma'ana ƙarfi da ƙarfe, domin ganin ya kawo kujerarsa. Wanda yake batu kan cewa ba gudu babu ja da baya wajen ganin cimma nasara, ma'ana kar ka tsaya wai wani ya tsaya hure ma ido. Wannan dai batu nasa ya ƙara jan hankalin matasa baki ɗaya, sannan ƙara zaburar da matasa kan cewar duk wani abu da ka tunkara, ka tunkare shi kai tsaye, in dai da gaskiya a ciki Allah zai taimake ka. Musamman kuma shi da yake batu kan cewar ba shi kaɗai bane ba, ma'ana duniya da sauran matasa su ne suka alƙawarta mata kan cewar insha Allahu zai yi nasara. To mai sauraro, duka duka ana ƙarshen shirin namu Alkhairi Tuntuɓi tana alfahari da ku. Yanda ma ku ɗauki kuma subscribe inda kuma na sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Matashi na matasa a cikin garin Zaria, ana alkhairi ya sauka matsawar wannan matashi abin da yake faɗi ƙudurinsa na alkhairi ne. To mai sauraro, duka sai da ku.